Baba Atiku fito, jirgin ceton al'umma, kai ne mafitar Najeriya. Baba ka ja mu muje, ƙasa ta bushe.
Masu iya magana kan ce idan rana ta fito, tafin hannu baya kare ta. Ko shakka babu, al'umman ƙasar nan sun yi gamdakatar da samun raskonar lissafin iya shugabanci na ƙwarai, wato Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Masanin shige da ficen siyasa, masanin addini da na zamani, wanda yake damuwa da damuwar al'ummar ƙasar nan, ɗan ƙasa na gari wanda ya gwagwarmaya, duniya ta shaida nagartansa. A don haka maza, mata, yara, dattawa suke kira da Atiku kai muke so ka jagoranci ƙasar nan. Matsalan tsaro baya baya, talaka ya samu sukunin rayuwa ta inda za a bunƙasa harkar noma, ilimi, tattalin arziki gami da kiwon lafiya. A don haka al'ummar ƙasar nan, ƙuri'un kurras ku juye su baki ɗaya ga Baba Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, a matsayin shugaban ƙasar Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar PDP mai alamar lema. Wannan saƙo ne daga shugaban ƙungiyar Atiku Youth Mobilization of Northern Nigeria ƙarƙashin jagorancin haziƙin matashi Ibrahim G. Umar.
Baba Atiku fito, jirgin ceton al'umma, kai ne mafitar Najeriya. Baba ka ja mu muje, ƙasa ta bushe.